Wannan addu'a da zan biya mana, ƴan uwa, tana maganin damuwa. Wallahi tana maganin damuwa. Shi damuwa da yawa ba su san menene damuwa ba. Abinda ake cewa damuwa, wani abu da zai zo ya tsaye maka a rai, ya hana ka sukuni, ya hana ka kwanciyar hankali. Wannan shi ake cewa damuwa. Duk abin da zai tsaya maka ya hana ka sukuni, ya hana ka kwanta da shi ka tashi da shi, ka kwanta da shi ka tashi da shi, to wannan shi ake cewa damuwa. To shi Allah ya ɗauke ma damuwa, wannan yafi komai daɗi. Saboda ita damuwa ba rashin kuɗi ne kaɗai damuwa. Masu kuɗi suna nan da damuwar da tafi taka kai talaka, billahi al'azim. Suna nan jingim da damuwoyinsu, ba su sukuni. Kai ne kake kallon suna sukuni, suna walwala, amma ba su sukuni, ba su bacci mai daɗi. In sun tashi wannan abun yana firgita su, yana tsorata su. Wani abun, wani kaya ne aka riƙe masa, wani dukiyan shi ce take wajen wani bata fito ba, wani sabgar banki ne, wani haka dai. Kai ne kake ganin shi, amma a cikin damuwa yake. To da haka dole ne a wannan zamanin mutum ya yawaita da yin addu'o'i maganin damuwa, wanda Allah zai dinga ɗauke maka wannan. Idan abu ya zo wanda ya kamata ya hana ka sukuni, ya hana ka walwala, ya hana ka kwanciyar hankali, Allah ya hana wannan abun ya maka tasiri, ya dinga mantar da kai shi ma, ya dinga mantar da kai abun. Yau ba ni'ima kamar wannan. Wannan tana daga cikin manya-manyan ni'imomi a cikin rayuwa. Saboda haka ita wannan addu'a, ƴan uwa, wannan addu'a ƴan uwa, wato addu'a ce wadda idan mutum yana yin ta, musamman ma lokacin da damuwar ta same shi, in ya karanta ta, in Allah ya yarda zai ji ya manta da abun ya tafiyan masa. Musamman iyayenmu mata a gidajen mazajen su, a ci gaba da haƙuri, a dinga ɗaukan irin waɗannan damuwoyin nan namu mu maza, dan mun san kuna shan su. To a dinga ɗan buga irin waɗannan addu'o'in, sai Allah ya dinga ɗaukewa, kuma sai ya kawo ɗauki. Shi ma mijin sai Allah ya sauya muku shi, sai ya zama ya daina kawo damuwa. Ba mu da kowa sai Allah. A wannan lokacin ba mu da kowa, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, zamani ne na son kai. To wannan zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da su shuwagabanni da waye suka kama son kansu, kowa yake son, to kai baka da kowa sai Allah. Ya ce wa tas'aluna Allah allazi lakum, ku roƙi Allah wanda naku ne. Allah Annabi ya ba mu Allah, ya ce namu Allah mu, inji Annabi. Tas'aluna Allah allazi lakum, me yafi wannan daɗi? To Allah da aka ce gashi nan ka roƙe shi an baka shi, kuma shikenan, wato sai ka bar wannan ka tafi kana wani abu na daban. To ga addu'ar. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani mutum da damuwa za ta same shi, ma asaba ahadan qattu hammun wala huznun, ma asaba ahadan qattu hammun wala huznun faqala. Manzo Allah sai ce damuwa ko baƙin ciki ko ɓacin rai bai taɓa samun ɗaya ba. Yace Allahumma inni abduk Ibnu abdik Ibnu amatik nasiyati biyadik madin fiya hukmuk adlun fiya qada'uk as'aluka bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw anzaltahu fi kitabik aw ista'tharta bihi fi 'ilmi al-ghaibi indak an taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi wa Nura sadri wa jila'a huzni wa dhahaba hammi illa azhaba Allahu hammu. Baka taɓa faɗan wannan ba face Allah ya tafiyar da damuwarka, wa huznahu, ya tafiyar da ɓacin ranka, wa abdalahu makanahu farajan. Allah zai sanya bigiran damuwan nan, bigiran baƙin cikin nan, ya sanya yayewa a bigiran wannan. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, afala na ta'allamu hadhihi, ba ma koyi wannan kalmomi, wannan addu'ar mu? Manzo Allah ya ce ajal, ƙwarai ya kamata ku koye su. Yambagi liman sami'ahunna an ya ta'allamahunna, ya kamata wanda duk ya ji wannan addu'ar ya kamata ya koye ta. To kun ji, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata duk wanda ya ji ya koye ta. To ga ta nan, ya kamata mu koye ta, mu dinga yin ta dan magance matsaltsalin mu na damuwa. Insha Allah tabaraka wa ta'ala za a sanya ta a comment section, kuma an ji na biya ta.
Ba mamaki a so fassarar kana cewa Allah ni bawanka ne, ɗan bawanka, ɗan baiwarka. Makwankwaɗar kaina tana ƙudurarka. Duk hukuncin da kai cikina zai zartacce ne, kuma hukuncinka a cikina adalci ne. Ina roƙonka da duk sunan da ka ambaci zatinka da shi, ko ka sanar da shi ɗaya daga cikin halittarka, ko ka sanar da shi ka saukar da shi cikin littafinka, ko kuma ka zaɓi zatinka da saninsa wanda baka sanar da kowa ba yana cikin ilimin gaibu. To ka sanya Ƙur'ani ya zamo kakar zuciyata, ya zamo hasken ƙirjina, ya zamo yaye baƙin cikina, ya zamo tafiyar damuwata. Haka addu'ar ka faɗa. Manzo Allah ya ce wanda ya wannan, Allah zai tafiyar da damuwarsa da baƙin cikinsa, ya sanya yayewa bigiran damuwarsa da baƙin cikinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.